بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم وسار على نهجهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وجعلنا من المخلصين. أما بعد، mai girma mai martaba Sarkin Birnin Magaji, kuma shugaban wannan zama na musabaka ta Alƙur'ani mai girma ta ɓangaren jihar Zamfara karo na 26, mai girma Tawakin Gusau, masu girma uwayen ƙasa daga masarautar Birnin Magaji, masu daraja ta musamman, alƙalan musabaka da sauran ma'aikata, bayin Allah da Allah ya zaɓa ya yi musu baiwa ta Alƙur'ani mai girma a cikin garuruwan mu da ƙauyukan mu zuwa birnin Gusau da muka haɗu a nan, sauran ma'aikata, 'yan jarida da masu watsawa ta kawaye na sadar da zumunta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisa ga hakikanin gaskiya, nan ba wurin wa'azi ba ne, kuma ba wurin huɗuba ba ne. Amma dai babban abin da nake kira ga al'umma, musamman mawadata na cikin jihar Zamfara, waɗanda Allah ya ba su ni'imomi na dukiyoyi iri, su yi ƙoƙari su yi kara ga Alƙur'ani, su yi ƙoƙari su kawo gudunmuwa ga Alƙur'ani, su yi ƙoƙari su taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara da mai girma gwamna Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun bisa ga ɗaukar nauyin gabatar da musabaka ta ƙasa da za a yi a wannan gari namu na Gusau a wannan jiha ta Zamfara, da kyautoci masu tsoka da sadakoki masu ma'ana, domin a samu a girmama Alƙur'ani da ma'abuta Alƙur'ani, a haɗu tare, a gudu tare, a gare ku hankali. Allah ya sa su karɓa kira su ba da kayayyaki don girman wa. Amma duk wanda an ka ja hankulan mutane zuwa ga alkhairi, musamman bayan mutuwa zuwa ga barzakh da haɗuwa da Allah ranar lahira, ba kowa ka jawo da kayan arziki ba sai masu imani. Allahumma ja'alna min. Abu na biyu, ina kira ga al'umma a dage wannan wuri a ta addu'a. Wannan musabaka da aka fara ta jiha, yadda aka fara cikin nasara, Allah sa ƙare cikin nasara. Musabakar da ake yi wadda gwamnatin jihar Zamfara za ta ɗauka, Allah ya sa a yi lahiya, ƙare lahiya, kuma mu samu nasara fiye da kowa. Ƙarshe, kun san mu daga wa'azi sai huɗuba sai kuma karɓar fatawa ko? Amma yanzu wani ya ce bulala ne za shi. Wani ya ce, "Oh, wani dai bayani naka akwai shi, amma kaya sai Allah da ba." To, abu na biyu dai wanda yake shine mafi kyawu da Allah ya yabi masu kaya, matsalul ladina yunfiquna amwalahum kamathali habbatin sab'a fi kulli sunbulatin wallahu yudha'ifu liman, wallahu wasi'un. Bisa ga wannan haɗuwa, kun san ana cikin jam'i, amma dai zan ba da 100,000 ga wannan haɗuwa ta wannan gaba ɗaya. Wa anzir ashiratakal, yan uwana da sun kai to daga Talatan Mafara musabaka gaba ɗayan su ko suna da 100,000. In an haɗa jama'a gaba ɗaya da yawa annan, babu kisa babu mai shiga su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayani kenan da kwamishinan lamuran addini. Sannan akwai sako da mai martaba zo da shi, mai martaba ɗalibin, mai martaban ɗalibin Magaji ne ko? Na'am, ya ba da turamin atamfa guda 10 na shi gudunmawa zuwa ga wannan musabaka, da fatan Allah ya saka mashi da alkhairi. Malam Muhammad Sani Tukur Jangebe, kwamishinan lamuran addini. Shin
Tafsiri aka so? Fassara abin.
A 100 na ɗaliban Buhari kawo.
100 na mutanen yamma ga aka zaba mawara take buku. Allahu akbar. To, 100 na alƙalai da Da 'yan kwamitin na mawara ga na tsakiyar.
Dawa.
Akwai wani abu da ya ban sha'awa wanda mai martaba babanmu ya ja hankali na a yi wani abu. Ba Allah ga da ya karanta daga Shinkafi, ni suna ne? Shamsuwa. To, Shamsu ya taho ga 10,000 ya ƙara da ya.
Akwai bayani APC a welfare, daga ofishin welfare sun ce a saurare su, zai je ya zauna ofis su shirya welfare da za su kawo tasu zuwa ga wannan musabaka mai albarka. Da fata Allah saka musu alkhairi. Shamsuddin Labaran ya taho ga 10,000, in ji kwamishinan labaran addini. Allah ya saka mashi alkhairi, yana masallaci. To, suna ga hannuna, in ya taho zuwa sa aka fi sallah. Allah ya saka da alkhairi. Muna ma kowa addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Za mu sauke falla, za su sallah.